Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Ta wallafa. Sai a kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanta muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 46. Allah ya kare ku da sharrin shaiɗan da dukkan abin da zai tarwatsa wannan zumuncin naku mai cike da tsaftatacciyar soyayya. Jewa da Billy za ta yi ta kalle sa saboda yadda jikinta ya bata har yanzu yana tsaye wajen ya sa shi saurin ɗauke idanunsa a kansu haɗe da barin wajen yana shafar ƙeyar kansa. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Suna isa Billy ta sa hannuwa ta rufewa Basma idanu a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗakin su suna faɗin, "Surprise, yaya." Murmushi Basma ta yi haɗe da ɗora hannuwanta bisa na Billy da ta rufe mata idanuwa, sannan ta ce, "Can't wait to see it, my sisters." Tana dariya sai suka shiga cikin ɗakin sannan ta buɗe mata idanuwan. Daidai saitin wasu akwatuna guda biyu da ke sky blue color. An ƙawata su da kalar yellow daga wajen kansu da tayun da ke jikinsu. Idan ka gani zaka ɗauka irin akwatunan nan ne na ƙananan yara saboda yadda suka sha ƙawa suka yi kyau sosai. "Wow, who are this?" Ta faɗa tare da zaro idanuwa cike da mamaki. "All is yours," suka faɗa tare da suka ƙarasa wajen akwatunan suna dariya. Batul, "Billy, stop kidding me, don Allah waye da akwatunan nan? Gaskiya sun burge ni sosai." "Allah ya naki ne," Batul ta faɗa tana ƙoƙarin fara buɗe akwatunan. Hijab ɗinta ta cire ta zauna a gefen gado tana cewa, "Lallai yaran nan kun yi min yaso da hankali tunda kun ga juna shirin tserewa, tunda kuna shirin tserewa ku bar ni." "Kai yaya, meye kuma na faɗan haka? Kika sani ma ko tare za a ɗaura mana auren?" Billy ta faɗa cikin jin haushin abin da 'yar uwar ta ta ce. Murmushi Basma ta yi haɗe da cewa, Ta ya za a yi haka bancin ni bani da masoyi a hannu? Idan ma ina da ai ya mun nisa, nisan da babu yanda za a yi na aure sa wannan lokacin." "Kawai ki daina wannan tunanin, 'yar uwa, domin kina ruɗar kanki ne." Jin yadda Basma ke magana ya sa Batul matsowa ta ja hannunta tana faɗin, "Ya zo ki ga kayan nan, wallahi ba kaɗan Daddy ke jin ki ba. Ɗazu ya aiki a kira ki, bayan nan shine ya kira ba nan shine ya kira mu ya ce mu shigo maki da su. Wai na cin biki ne, kaya ne masu tsadan gaske da masu kyan gaske da tsada, tun daga kan atamfa, shadda, lace material, voile, jaka, takalmi, underwear, sarƙa, 'yan kunne, 'yan hannu, agoga yaye, zobuna, mayuka, mayafi, kai komai dai da za ta buƙata abokin Daddy ya haɗo mata sababbi gal a cikin akwatunan." Buɗe baki tai tana bubbuɗe kayan a hankali tana jinjina wa Daddy. Allah sarki, iyaye rahama ne, wato duk don ta yi farin ciki Daddy ita ma ya haɗo mata waɗannan kayan na musamman tamkar wani lefe. Hawaye ne suka zubo mata a idanuwa tsabar farin ciki, ta ɗaga hannunta ta ce, "Ya Allah, ka ci gaba da tsawaita rayuwar mahaifinmu, yanda yake faranta mana shi ma Allah ya faranta masa. Amin," duk suka ansa tare da ɗagota daga duƙen da take a gaban akwatunan suka nufi gaban wardrobe ɗin da ke cikin ɗakin da ita, inda take jera kayanta. Suka buɗe mata tare da ciro wata ƙatuwar leda guda biyu suka miƙa mata. "Ya wannan kuma namu ne muka ɗinka miki ki ci biki da suya." Bin su tare da kallo bayan ta karɓi ledar, nan ma wasu kayan ne sababbi ɗinkakku masu kyau guda biyar. Billy ta ciro kala uku a cikin lefenta, ita kuma Batul kala biyu da Yaya Mahmud zai kai ɗinkunan Faraha na biki suka bashi suka ce don Allah ɗinko wa yaya ɗinsu ta ci biki. Sannan suka haɗo mata kayan shafe-shafe da kwalliya da turarukan su ma kusan leda ɗaya. Ganin hakan ya sa Yaya Muhammad shi ma ya ce ba za a bar sa a baya ba. Ya haɗo mata set ɗin mayafi da takalmi da jaka masu kyau da ke shiga cikin kayan da zai kawo. Bayan an ɗunɗunke, ya gama mata da su.
Har ga Allah wannan abun ya matuƙar ƙara mata ƙaunar 'yan uwanta, sai take ji ina ma a ce ba za su taɓa rabuwa da su ba har abada suna tare. Amma ina, ko da a ce aure ba raba su ba, dole mutuwa za ta raba su. A hankali ta buɗe baki, farin ciki kwance a fuskanta, ta ce, "Me zan ce da ku 'yan uwana?" "Kar ki ce komai yaya, domin dukkan abin da muka miki kin fi ƙarfin waɗannan abubuwan." Rungume su ta yi, idanuwan tana zubar da hawaye, tana tuna ciwon da take ciki. Ba lalle ne ya barta ta rayu da 'yan uwanta ba, ko da ko kowaccen su na gidan aurenta. Kankame su ta yi sosai tana fidda kuka mai sauti kafin ta ce, "Ina matuƙar ƙaunar ku 'yan uwana, ba zan manta da halaccin da soyayyar ku a gare ni ba. Na gode, na gode sosai. Allah ya sanya albarka a cikin aurenku kuma ya zaunar da ku lafiya da mazajen ku tare da zuriya masu albarka." Gaba ɗaya Batul da Bili sai da jikinsu ya yi sanyi saboda yanda suka ji tana kuka. Tabbas da a ce iyayensu za su amince da su, da ba za su yi wannan auren ba har sai lokacin da 'yar uwarsu ita ma ta samu miji a haɗa su tare a yi masu. Amma sun sani hakan abu ne marar yiwuwa. Rarrashinta suka shiga yi cikin tausaya, suna masu fatan ita ma Allah ya kawo mata miji na gari wanda zai kula da musu da ita sosai. Duk wani shirye-shirye da ya kamata a yi a gidan amaren tuni an gama, don tuni Daddy ya sa an gama jera gidajen amaren da kayan ɗaki na musamman kuma na ji da faɗa. Haka kuma da kansa ya je har gidan Batul ya sa aka canja wa Mami kayan ɗaki masu kyau bayan an gyara Batul nata, wanda hakan ya matuƙar sanya Dr. Ahmad farin ciki tare da ƙarawa mahaifin Batul da ita ƙima a cikin zuciyarsa. A ɓangaren Faraha ma, bayan an gama jera mata kayan da iyayenta suka yi mata, yasa aka sake sauke motar wasu kayan ɗaki masu kyau da tsada ya ba su a hannunsa, ya ce a jere mata cikin ɗayan ɗakin. Mallakinta ne duniya da lahira, ya bata matsayin kyauta da tukuicin da zai bata na shigowa cikin ahalinsa da ta yi. Yan uwanta kuwa sun yi matuƙar farin ciki da murna tare da yi masa addu'a Allah ya saka da alkhairi. Tsabar farin ciki, jin daɗi, kamar da kansa ya je ya yi wa tsabar farin ciki da jin daɗi, Jaddi da kansa ya je yi wa Daddy godiya har da 'yan ƙwallonsa. Daddy ya ce ai ba komai, shi ya kamata a ce ya yi godiya da 'yarsu ta yadda kuma ta amince tana son ɗansa kuma tana ƙaunarsa har ta yadda za ta aure sa. Haka ma a can Borno gidan Bili, duk abin da Daddy ya sa aka sakawa Batul shi aka sakawa Bili. Daidai da sufan, babu inda ya bambanta in ba colours ba. Komai ya ji ya zauna daram yanda ake buƙata. Abin sai wanda ya gani, masha Allah, don duk wanda ya shiga cikin gidajen to tabbas zai san cewa tabbas 'ya'yan mai furnitures ne. Faɗin Malam Bahaushe ya ce mai abu da abinsa. Yanda Daddy ya je ya zubo ya duba gidan Batul da Ahmad, haka ya tattaka na rana ɗaya shi da Mahmud Filar da yaya Mahmud suka je har Borno ba tare da ya ji wata kunya ba ko duba alaƙarsa da iyayen Mahmud Filar ya duba gidan Bili. Kuma alhamdulillah ya ji daɗin yadda ya ga an tsara komai yadda ya kamata tamkar na 'yar uwarta. Babu wani bambanci in ba girma da yalwar waje ba da gidan Bili ya fi na Batul. Kuma shi ma nan take ya addu'a Allah ya buɗa da Ahmad shi ma ya mallaki isasshen muhallin da za su rayu cikin farin ciki shi da mahaifiyarsa da kuma matarsa. Haka kuma bai baro garin ba sai da ya zube wa Umma 120,000, ya ce ta ƙara ta yi hidima. Duk da Umma ta gama hidimar komai, hakan bai hana ta karɓi kuɗin ba, ta yi godiya tare da addu'ar Allah ya bar zumuncin su, don ta san idan ta ƙi karɓa ba zai ji daɗi ba. Sanarwa kuwa ba a magana, ko ina tuni gari ya ɗauka, gidan rediyo da kafafen yaɗa labarai cewa 'ya'yan Alhaji Bashar mai furnitures za su yi aure. Musamman Daddy ya sa aka yi manya-manyan sample ɗauke da invitation ɗin auren 'ya'yansa, ya sa aka kafa a manya-manyan titunan garin don gayyatar mutane zuwa taron ɗaurin auren. Za a yi safiyar yau da za su fara program ɗinsu ne Daddy ya kira iyalansa ya shaida masu cewa tabbas dole ne su ma su shiga cikin 'yan uwansu kafin su yi aure, kuma ya musu nasiha akan su riƙe su hannu bibbiyu ko da su za su wulaƙanta su, don ya gaji da jiran ranar da 'yan uwansa za su waiwaye sa. Kuma ya ba su haƙuri akan su yi masa afuwa akan laifinsa na rashin naɗa su da 'yan uwa, na rashin haɗa sa da 'yan uwansa da bai yi ba sai yanzu, saboda da babu yanda zai yi ne. A koda yaushe zaman jiran su waiwaye sa yake yi, amma sun ƙi. Shi kuma ganin shi yake akan daidai kuma bisa gaskiyarsa yasa ya ƙyale su har sai sun fahimci hakan, wanda a yanzu ya ganin cewa hakan da ya yi laifi ne kuma ya tafka kuskure babba ne. Ya sake sanar da su cewa bridal shower ɗin da za a yi yau, wanda a invitation aka sa za a isa gidan Papi, To an fasa, su shirya zuwa anjima da kansa zai kai su family house ɗinsu da ke can unguwar Nasarawa, inda yayansa Alhaji Kabir da Alhaji Bukar da kuma ƙannensa Muzammil ke zaune. A can za a yi. Don haka su kira ƙawayensu da maƙwabtan da za su je su shaida musu duka su zo nan gidan, za a kawo motocin da za su kai su wajen da za a yi bridal shower ɗin. Sosai kowa ji daɗi da farin cikin wannan matakin da Daddy ya yanke, duk da cewa bai faɗa musu dalilin yanke alaƙarsa da rabuwarsa da 'yan uwansa ba bayan ana gari ɗaya, saboda su ma yau za su haɗu da 'yan uwansu da suka daɗe suna layin ganin su. Lokacin ne yana sallamar su, Basma ta nufi asibiti, shi kuma bayan fitar ta ya aika a kiranta don ya bata surprise ɗin kayan da ranar da ta zaɓa su Batul kayan ɗaki ya ce zai bata bata nan. Shine dalilin da yasa ya kira su Bil ya ce su kwaso su kawo mata kafin ta dawo. Nan ta kira Daddy a waya ta masa godiya, sannan ta kira Yaya Mahmud, shi ma ta yi masa godiya, sannan suka tashi suka ci gaba da shirye-shiryen zuwa bridal shower, a inda wasu san da wace fuska za a kalle su ba, duk da su dai cikin farin ciki suke za su ga 'yan uwansu. Daddy na fita je wata otal, shi da Yaya Mahmud ya sai abinci mai yawa, sannan suka biya wani otal, ya nemi da a bashi ƙwararren decorators da masu ƙayatar da waje da kiɗa. Daga nan suka wuce Sky Crown, ya yi order ɗin snacks kala-kala. Dama an daɗe da buga kayan printing wanda aka rubuta "Thanks for coming our bridal shower" kaɗai ba tare da an sa sunayen angwaye da amare ba. Ya biya su, aka sassanya musu komai cikin manyan jakunkunan da aka yi, su ma dai haka nan aka rubuta musu. Suna gama haɗa masa suka wuce kai tsaye family house ɗinsu Daddy tare da mutane da aka ɗauko da motar kayayyakin da za a gyara waje da su da komai da komai. Suna isa, babban yayan na ɗaya ɗan manyanta sosai, don ma akwai ɗan rufin asiri, yana ƙofar gida zaune shi da ƙanansa Munzan. Kasancewa bayan wasu 'yan lokuta yana zuwa gidan ya duba part ɗinsa, amma ba sa kula shi ko kaɗan, yasa suna ganin sa suka ɗauke kai. Wanda shi yayansa tuni ya daɗe da yin nadama akan abin da ya faru tsakaninsu. Kawai kunya ce ta sa ya kasa barin su haɗu su haɗa idanuwa da shi. Murmushi Daddy ya tare da duba Mahmud tare da bawa Mahmud umarni da ya shiga ciki da masu gyaran, sannan shi kuma ya nufi wajensu. Zuciyarsa na bugun uku uku na rashin sanin ko za su iya daidaita a tsakaninsu da su. Har ya Mahmud ya wuce, sai kuma ya dawo ya nufi inda suke haɗe da gaishe su cikin girmamawa. Alhaji Kabiru ne kaɗai ya amsa masa cikin sakin fuska, shi kuwa Munzal hangosa da ya yi tare da Daddy ya sa ya tamkar bai ji sa ba, balle ma har ya sa ran zai tamka masa. Murmushi ya Mahmud ya yi duk da ya ji babu daɗi a ransa tare da kallon Daddy da ke ƙoƙarin isowa wajen, sannan ya wuce zuwa cikin gidan. Daddy na isowa wajen ya yi sallama tare da miƙawa Alhaji Kabir hannu suka gaisa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Sannan ya juya da kansa gefe, wata uwa harara Muzammil ya bi Daddy da ita tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "To yaya, ni zan wuce sai an jima. In kuma zaka je, ina kuma zaka je muna magana?" Muzammil, halan baka ga ɗan uwanka bane? Ba tare da ya kalli gefen da Daddy yake zaune ba ya ce, "Ani bani da wasu 'yan uwa a duniya idan ba kai da ya Bukar ba." Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin sanya takalman sai ya bar wajen. "Dawo ka zauna Muzammil," Alhaji Kabiru ya faɗa cikin sanyin murya, don dama shi ya daɗe yana jiran wannan rana ta zo, saboda tuni ya nadama abin da suka aikata ga ɗan uwan nasu akan abin da shi yake da mallakinsa ba su ba. Dole ta samu Muzammil ya dawo ya zauna tare da juya Daddy baya yana faman kumburar fuska. Sanar da kai Daddy ya haɗe da cewa, "Alhaji Kabiru, ina wuni yaya? Barka da rana." Zuciyarsa na buga uku uku saboda ganin yadda yayan nasa ya ɗaura fuska fiye da yadda yake yi masa a duk lokacin da ya zo gidan, don kar ya samu damar yi masa magana. Bambancin kawai shine yadda ya amsa masa kamar babu komai a ransa, don kuwa bai yi tsammanin ko kula sai ya yi ba, balle ya sa ran zai amsa masa. "Lafiya lau alhamdulillah Bashar, ina dai fatan lafiya ko?" Shiru Daddy yana tunanin ta inda zai so ba su haƙuri bisa kuskuren da shi ma ya duk da kasancewar yanda yana da gaskiya da kuma hujja. Ganin shirin ya yawa ya sa Muzammil kallon Alhaji Kabir ya ce, "Ni fa yaya ina da abin yi, ba zai yiwu in zauna a sa ni gaba ana kallo ba. Dan takamar mutum yana da arziki. Gaskiya ba zan iya ba, ai wannan rainin wayo ne da wulaƙanci. Tunda mutum ba aji." Katse sa Alhaji Kabiru ya yi kafin ya ida maganarsa ta hanyar cewa, "Anya Muzammil kana daga hankali kuwa? To maza ka kama min bakinka kafin na saɓa maka. Kar ka kuskura in sake jin bakinka ka ce wani abu in ba so kake in ɓata maka rai ba. Ko ka manta cewa shi yayanka ne kuma ɗan uwanka?"
A'a yaya, ka bar ni in yi magana, ni dai duk duniya na san bani da wani ɗan uwa idan ba kai da Yaya Bukar ba. Da haka ka daina kiransa a matsayin yayana don babu ruwan hanyar jirgi da mota. Muzammil, ni kake faɗa haka? Kai fa ƙanena ne kuma jini na. Don me zaka furta wannan kalmar mai tsananin zafi a zuciyata? Dadi ya faɗa idanunsa cike da ƙwalla cikin ɓacin rai. Muzammil ya juyo yana kallonsa don dama ya fi kowa cikinsa baƙar zuciya da hasala. Cikin baƙar zuciya da hasala ya ce, "Kai malam, dakata mun, da ɗan uwana da ya san muhimmanci na da kuma darajata nake magana, ba kai ba. Da haka ka riƙe mutuncinka kafin ka neme sa ka rasa." Muzammil, kama mun bakinka, kana ji na ko? Alhaji Kabiru ya faɗa tare da nuna sa da ɗan yatsa. Sannan ya maido kallonsa ga Dadi ya ce, "Injin dai ko lafiya Alhaji Bashar?" In na ce dai ba wata matsala ce ba. Don shekaran jiya na ga yara sun soma shiga gefen ka. To gudun kar su yi maka ɓarna, ka san halin yara, yasa na sa aka ja katanga a tsakaninmu. Jan hakan ya ƙarfafa Dadi tunkarar yayan nasa haɗe da durƙusa a gabansa yana faɗin, "Dan Allah yaya, ku yi mana aikin gafara bisa kuskuren da na yi. Na san ni mai laifi ne a gare ku bisa bijire muku da na yi na fifita ra'ayina akan zama tare da ku. Na tuba yaya, dan Allah ku yafe min." Wata uwa harara Muzammil ya bisa da ita ta ƙasan ido tare da komawa gefe can nesa da su kaɗan. "Haba Bashar, ai baka yi kuskure ba, mu ne nan da laifi, mu da muka nemi rabuwa da kai bisa gaskiyarka akan abin da ba mu da iko da shi. Mun manta cewa Allah shi yake bayarwa kuma shi yake amsa. Kai kuma sai ka biye ma zuciyarka ka ƙullace mu a rai. Don haka kai za mu ba haƙuri tun da har ka iya yafe mu, ka manta da alaƙa da ke tsakaninmu ta 'yan uwantaka." "A'a yaya, kada ka faɗi haka. Ka manta da kanka kuka kore ni akan matuƙar ba zan bi umarninku ba kun yafe ni, ko ba ka buƙatar gani na. Yaya, a nan wajen ka tura ƙeyata ni da matata kana faɗin kar in sake nuna cewa na san ku ko da akan hanya no, domin ka daɗe da yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu. Ba ka buƙata ta da ni har ahalina a cikin ku." Ya ƙarasa magana yana nuna gefen gate ɗin gidan. Goge hawayen idon sai ya tunowa da wannan ranar kafin ya ci gaba da cewa, "To ka faɗa min hakan yaya, tunda ina son matata, ina so na rayu da ita, don me zuciyata ba za ta fi ƙarfi na ba? Na yi nesa da kuma na sanya tsakanin ahalina da naku tunda haka kuka buƙata. Bayan abin da kuke zargi da jifar matata da shi ba hakan ba ne. Batun na manta da ku da alaƙa da ke tsakaninmu yaya, kai ka san bai taso ba. Dan kai shaida ne akan bana iya yin wata ban zo gidan nan ba, duk da cewa ko kun yi min tsakani da shi. Kana zuwan mana, amma ka faɗa min, shin wa kake kulawa da shi a cikin gidan nan idan ka zo in ba da sashen ka da yake mallakin ka ba? Shi ma don ka san cewa haƙƙin ka ne. Ba mu da iko hana ka zuwa shi yasa, amma na tabbata ba don haka ba da tuni ka mance da mu har abada. Saboda kana da arzikin da zai iya wadatar da kai da rashin da iyalinka. Ba haka ba ne yaya, Allah shine shaida akan duk kwanan duniya da soyayyar ku da ƙaunar ku nake kwana a raina. Hatta zuwan da kake gani ina yi gidan nan don kawai in gan ku ne, kuma in sa a wani hali kuke ciki, ba wai don in zo in shiga sashe na kawai ba ne. Don Allah ya ku manta da komai, ku yafe min wannan kuskuren da ni ma na aikata. Na fahimci cewa a rayuwa babu abu mafi muhimmanci fiye da 'yan uwa. Tarin dukiya ko 'ya'ya da mata ba za su taɓa iya maye mani gurbin 'yan uwana ba." Alhaji Kabiru da ya daɗe da gano duk abin da ya faru laifinsa ne da har ya saki ya amince da zancen matansu da makirci akan cewa matar ɗan uwansa mai ya ce ita take kashe masu yara kuma tana neman raba su da ɗan uwansu. Ta magance sa, baya jin maganar kowa sai tata, har suka amince suka tursasa sa akan sai ya sake ta ko kuma ya bar gidan, don ba za su lamunci hakan ba. A lokacin Hajiyar na da rai, ita ma ta goyi bayan hakan aka yi wa Hajiya Aisha ƙasƙanci. Lokacin Dadi baya nan ya tafiya, ita kuwa Mom dama da ita aka shirya makircin. Ranar bata nan ta je anguwa na aka samu damar kora ta a gidan. Kora ta ƙasƙanci da wulaƙanci, tana kuka sai ga Dadi ya dawo. Hakan ne ya jawo duk matsalar da ta faru har Dadi ya fushi ya maida Hajiya Aisha a gidansu. Lokacin baya da wani arziki, ita kuma Mom ya barta a can sai da ya samu gida na daidai zaman mace ɗaya sannan ya ɗauko Hajiya Aisha ya dawo da ita. Yayin da gaba ɗayan uwansa suka ɗau fushi da shi, kasancewar shi ma ya ji zafin abin sai ya biye musu.
Ita kuma Mom tana ji ya tare can cikin gari shi da Hajiya Aisha ta sake tsunduma cikin damuwa tare da kishi da takaicin Hajiya Aisha. Lokacin tana goyon Yaya Mahmud ta dinga fitina Alatila, sai ita ma ta koma can inda suke. Nan ma mahaifiyarsa ta goyi bayanta, dole ya biɗi haya daidai gidan mace biyu, ita ma ya maido ta. Sai zamana idan kaga ya je can gidan, to don mahaifiyarsu kaɗai ne. Kuma tana rasuwa ya ɗaukewa gidan ƙafa na tsawon lokaci. Bai sake wayar kowa ba sai daga baya da ya fara haɗuwa da matsalolin rashin haɗin kan yaransa. Bayan Allah ya azurta shi, sai ya gano illar rarrabewar kan da 'yan uwan ke samu ita ke janyo babban matsala tare da wargaza gida. Umman Borno kuwa sanadiyar ta faɗa sosai lokacin da abin ya faru. Ta nuna tana bayan Daddy ba a kyauta ba akan abin da aka yi masa. Yasa ita ma suka cicci mutuncinta tare da ɗaukar gaba mai tsanani a tsakanin dukkansu. Ya zama na ba sa mu'amala da ita duk lokacin da ta zo cikin hantarar ta suke ita da 'ya'yanta. Sai ita ma ta ɗauke ƙafa a gidan bayan rasuwar mahaifiyarsu. Kallon Daddy Alhaji Kabiru ya yi tare da cewa, "Me zan ce ɗan uwana, kuskure ne ya riga da ya faru. Amma dan Allah kai ma ka yafe mana, duk wannan abun sharrin sheɗan ne da muguwar zuciya da ta amince mana da yarda da zantukan mata." Ɗaukan da Daddy zai yi sai ga Alhaji Bukar ya hango ya tunkaro wajen, yana kallon mutanen da ke kwasar kayan cikin motar suka zo da ita, yana faɗin, "A Alhaji Babba, yau kuma wane shagali ka tanadar mana a gidan? Naga ana shiga da kaya ba tare da ya lura da Daddy da ke durƙushe a gaban Alhaji Kabiru ba." Sai da yi da ƙarasowa wajen ya gansa. Juya ya zai bar wajen da sauri Daddy ya taso tare da riƙe masa ƙafafuwa yana faɗin, "Ya ka yi haƙuri, kada ka juya min baya a karo na biyu. Na yarda na yi kuskure, ku yafe min, amma don Allah ku bar ni in rayu da ku. ‘Yan uwana, ku bari yarana da yaranku su gane cewa su ‘yan uwa ne na jini. Mu manta da komai yaya, ku bar ni in rayu da ku saboda na fahimci ku ‘yan uwana ne da bani da tamkar ku." Sai yanzu ka fahimci haka Bashar? Bayan ka gama nuna duniya mu bamu da muhimmanci a gare ka, ko ba a bakin komai muke ba, tunda ka iya ba da auren 'ya'yanka da kanka, to yanzu mu me za mu yi maka? Wai ma afuwa, na yarda da wannan kuskuren, amma na yi haka ne saboda tsoron kada tsana da fushin da kuke yi da ni ya shafe su idan na turo su wajen ku. Yanzu kuma ba wai na zo don ku min komai ba ne face ku yafe min, saboda na ji ba zan iya ci gaba da rayuwata ba matuƙar ban daidaita tsakanina da ku ba. Kuma ba zan taɓa yafe kaina ba bisa cutar da 'ya'yana da na yi na nisanta su da 'yan uwansu. Don Allah ya Bukar, ku yi haƙuri, ku gafarce ni. Kasancewar Bukar mutum ne mai sauƙin kai da sanyin hali yasa nan take jikinsa ya sanyi. Ya sa hannuwansa ɗago sa suka rungume juna ya ce, To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.